Yanzu wannan waƙa da aka yi a garin nan, wannan bawan Allah da ya zo ya waƙa ake ta da ƙura a garin nan. Yanzu musulmi ya kamata ya wannan abu? Dan musulmi wanda ya tashi a cikin musulmi. Waƙoƙi na tada sha'awa, na fitina, yara ƙanana suna koya. Yarinya budurwa ta zo ta sunkuya, wai saurayi ya mata gadon bayanta, ana asosa asosa. La ilaha illallah. Balagaggiya, balagagge. Kuma wai ba za a yi magana ba, mutane sun kama baki sun yi shiru. Wajibi ne mai wannan abin ya gaggauta tuba a matsayinsa na musulmi muke mu'amala da shi. Kuma ba shi kaɗai ba, da wanda za su yi nan gaba, da wanda suka yi a baya, da wanda suke shirin yi. Allah ya saka wa hukumar tace fina-finai ta Kano da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi da suke ta ƙoƙarin su bi su kare tarbiyyar Kano, addinin Kano, musulunci da tarbiyyar mu. Kuma wajibi ne mu taimake su wallahi. Idan sun yi ba daidai ba muna sukan su, in sun yi daidai kuma mu taimake su. Mu daina bari ana yaƙar su. Musulunci suke taimaka, tarbiyya suke taimaka, addini suke taimaka. Yara suna ta faɗuwa WAEC da NECO da jarabawa, amma duk sun iya waƙa. Yanzu yanzu duk sun haddace waƙa, kai ka ce a allo aka rubuta musu ka haddace ta. To a je ma ana ta jin waƙoƙin, har kuma a zo ana koya mutane batsa. Idan 'yan Indiya sun yi ko 'yan Amerika sun yi, ba mu da ikon mu same su, ba 'yan garinmu ba ne, ba 'yan addininmu ba ne, ba 'yan kaza ba, amma dan harshen mu ya zo ya kuma zuba ido mu shiru, ba za a faɗakar da shi ba, za mu yi nasiha ba. A'a, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake taimakon mai barna da yaɗa barna, wallahi shirya gamuwarsa da Allah. Lokaci ne za ku yi ku gama. Wanda ma ka ba da gudunmuwa ka lokacin da aka yi barna, aka yi abu ba daidai ba, ka fito kai bayanin ba daidai ba ne, Allah kuɓutar da kai da al'ummarka. Duk wanda ya ba da goyon baya, ko a ɓoye ko a fili ko a zahiri, ko ya amfani da kujerarsa ko sarautarsa ko mulkinsa ko wani abu, ya shirya kabarinsa da gamuwarsa da Allah. Allahumma fashhad, ya rabbi ka shaida.